Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa ya haƙuri da Allah, wasu ne ana samun yan uwa suna kira a wayan da muke abin nan muke karatun da shi. To amma dai insha Allah mun tsayar da kiran, sai yasa suke katse mana abin insha Allah. Da haka muna kira a yi haƙuri. Amma dai ga shi yanzu kamar yadda nake jawabi ɗazu, musamman su 'yan Izala su yi haƙuri su bi mu da buɗaɗɗen zuciya. Idan sun bi mu da buɗaɗɗen zuciya, insha Allah tabaraka wa ta'ala, za su gane abin da muke nufi ɗin nan ba sharri muke yi musu ba, abu ne na gaskiya muke faɗa, wanda kuma gyara kayanka bai zamanto sauƙe maraba ba. Gyara kayanka bai zamo sauƙe maraba ba. Da haka su kwantar da hankalinsu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Abin nan da muke faɗa gaskiya ne, ba ƙage ba sharri, abin da muke faɗa haka yake. Da haka yan uwa, ina son da Allah ku bi wannan bidiyo na wannan malami insha Allah tabaraka wa ta'ala, gashi kaman haka.
Babu shakka za ta zub da mutunci shi, amma bari in ɗan yi wani tsokaci. So da dama mukan haɗu a wuraren tarurruka da dama da shi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Misali, mun haɗu a wurin wani taro wanda Jama'atu Nasrul Islam ta shirya a Kaduna, kamar yadda muka sake haɗuwa a wurin wani taro wanda ainihin wata ƙungiya ta 'yan boko ta shirya. A waɗannan wurare guda biyu da kamar yadda aka sani a kafafen watsa labarai yana yawan magana, yana kukan cewa yara suna yi mishi rashin kunya, yara suna zage shi, yara suna cin mutuncin shi. To abin da muke cewa, babu shakka mu dai ba mu daga cikin marasa kunya masu ainihin rashin kunya ga shehi, ba mu daga cikin masu zagi ko masu cin mutuncin ainihin shehi, saboda dalilai kamar haka waɗanda zan faɗe su a bisa mahangar shari'a da kuma mahanga ta ainihin tunani. Babu shakka shehi makarancin Alƙur'ani ne da ya koya kuma yake karantar da Alƙur'ani kira'atan wa tafsiran. A wannan halin bai kamata a ce a wulaƙanta shi ba, don Manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Wanda ya fi ku shine wanda ya koyi Alqur'ani ya koyar da shi. Dan haka shehi, kana da wannan daraja dan ka iya karatun Alqur'ani bayan ka koya kuma kana karantar da ainihin Alqur'ani din. Dan haka ba ma wulaƙanta ka. In kuma ka ji masu wulaƙanta ka, to ba daga cikin mu ba ne. Na biyu, kai abokin ubanmu ne a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, shi kuwa abokin uba to uba ne. Saboda martabar Abubakar Gumi, ko kai ba malami ba ne, a matsayin kai abokin ubanmu ne, ba za mu wulaƙanta ka ba. Na uku, kai dattijo ne da hakika juye ban ƙwarya ta a shekaru ka girme mu, ka haife mu, kana da 'ya'ya makamantanmu ko waɗanda suka ɗare mu a shekaru. To waɗannan dalilan da kuma haɗawa da cewa mu mun tashi gaban manya ne, to ba mu san wa ainihin babbar rashin kunya ba.
In kun ji wannan maganin da Allah yanzu yan ɗariƙa ya goma, in kun ji wannan maganin ya za ku ji? Za ku ce masha Allah, masha Allah, masha Allah, ya lait, ya lait. Zilwa jahaini bai fito da baƙar fiskan ba, bai fito da baƙar fiskan ba. Da haka duk wanda ya ji wannan maganin zai ɗauka Albani me yake yi? Yana yaban Maulan mu Shehu Usman Bauchi. Mun yadda kai makarancin Alƙur'ani ne, ka koyi Alƙur'ani, ka koyar. Mun yadda kai abokin ubanmu ne, abokin ubanmu ubanmu ne. Mun yadda kai malami ne, kai kaza, kai kaza ne. Kun ji wannan maganan? Jamil, ina kun ji da bakinsa shi ya faɗa. To ku biyo mu dan ku gane sharri na salafiyanci da sharri na wahabiyanci. Kun ji ai me ya faɗa? To gare ku, ku biyo mu gashi ku ji na biyu.
Wannan littafin su Sharif Saleh ba sa ƙauna wannan littafin. Su Ɗahiru Bauchi, su waɗannan ku rabu da su, su wawaye ne, su ba harkar ilimi suke ba, su harkar business ɗin ɗariƙa kawai ta dame su. Sharif Saleh shine yake ƙoƙarin haɗawa da akademiya ta ɗariƙar, yana ƙoƙarin yin rubuce-rubuce da gyara abubuwa da abubuwan na ainihin wato ashariyanci ɗin da maturidiyanci ɗin, duk shine yake abin. Saboda haka in ka zo kana magana business aspect na ɗariƙa ko biɗa, shine zaka ga su Ɗahiru Bauchi sun bi tare da shi. Sharif Saleh is very smart.
Ya fi Dahiru Bauchi samun kuɗi, amma shi nashi akwai smartness ne. Shi ne raga yana ɗiban Yarabawa da Inyamurai da wasu Kiristoci yana kaiwa Gaddafi lokacin. Kwantar da su a gaban Gaddafi, gashi nan disi goho haka, ba ma zaman tahiya a goho za ga duk an sa su a tashar Libya ke nuna a lokacin nan. Sai goho ya miƙe tun da ya iya Larabci, ya ce, "To ranka ya daɗe, gashi nan sun ce ne za su musulunta, amma sai a hannun manzan Allah za su musulunta. To na rasa yadda zan yi da su, na lallashe su da kyar, amma dai na ce musu akwai wani jika manzan Allah a kusa, shine na kawo su." Shine so da dama sai in buga wani yaron shi ce, "To amma me yasa malam yake yin haka ne? Shi ba jikan manzan Allah ba ne, da ba sai musuluntar da su? Shi ma Husaini ne ai, wata ran kuma Hassani haka da yi ai duka biyun, wata ran ya sa Husaini, wata ran Hassani." Shine har na taɓa ce mishi wanne, sai dai dariya. Gashi nan haka ake nunawa a tashar Libya. Sun ce za su musulunta ne, amma sai a hannun manzan Allah. Na ce musu manzan Allah ya wafati. Da kyar na lallashe su dai cewa akwai wani jika manzan Allah a nan kusa Afirka. To shine na ɗibo su na kawo su. Shikenan sai ga Gaddafi ya nemi musu haka da hannu, "La ilaha illallah," su kuma suna "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah." Shikenan ba su kalmar shahada. Shikenan, to yanzu shikenan sai Sharif Saleh musu munna. Jirgin sama guda ke ɗiban su daga Abuja. Business ne mai lafiya, shi smart yake nashi, smart yake nashi. Ɗayar Bauchi su ne wawaye, su ba 'yan boko ba ne. Kasan ɗan takarda, ɗan takarda haɗari ne, ɗan takarda haɗari ne. Shi ya san yadda yake bi da tsafta yake nashi, yadda an zo magana zai iya kare kanshi. Amma wawa shi kawai karɓe zai iya cusa aljihu, an zo ce ba sadaka aka ba shi ba.
Ina da kun ji. To ku yi min comparing ɗin maganan nan, wannan ta yanzu da ta farko. Ku yi comparing ɗinta, ku haɗa. Ina masu cewa muna zagin malaman Izala? Kun ji, ga wani baƙin mushe Albani, ga abin da yake. Shi wannan ya ci banza, ya zagi malamanmu a banza, ya sha. Masu baƙin jini su Abul Fati sun taɓa Ibn Taimiyya. Ibn Taimiyya yanzu muka fara jan fuskansa a ƙasa wallahi, da su Albani yanzu muka fara tattake su, yanzu muka fara tattake su. Ku duba ƙarya ƙarara, ƙarya ƙarara. Wai Shehu Ibrahim Sale yana zuwa business yake yi, a ɗebi Inyamurai da Yarabawa a je a kai wa Gaddafi, a ce za su musulunta a hannun manzon Allah. Kuma kai ɗan Izala ka ji a ranka yanzu, kai ɗan Izala da kai nake, ka san ƙarya yake, ka san ƙarya yake, billahi lazi la ilaha illa huwa. Kuma wannan maganan, wanda ya yi maganan nan akan su, da zagin da yawa Shehu Ibrahim Sale, da ƙaryan da ya mai, da zagin da yawa Shehu Usman Bauchi, da ƙaryan da ya mai, wallahi tallahi in ba su yafe masa ba yanzu haka yana babbakuwa a jahannama. In ba su yafe masa ba, wallahi yanzu haka yana babbakuwa a jahannama. Kuma ko sun yafe masa, mu almajiransu muna da haƙƙi sai mun yafe masa tukunna. Yawwa, sai mun yafe masa. To kun ji Albani yayi, kun ji abin da, kun ji irin zagin da yawa Maulana Shaida Usman Bauchi. To amma da Allah za mu yi ta maimaita wannan bidiyon, bidiyoyin suna da yawa, ku ƙara jin wannan bidiyon. Kun ji abin da ya faɗa akan Shehu Usman Bauchi ai. Ya kira kalman wawa ya jingina mai, kalman jahilci ya jingina mai. To ku ƙara jin sa.
Za ta zub da mutunci shi. Amma bari in ɗan yi wani tsokaci. So da dama mukan haɗu a wuraren tarurruka da dama da shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Misali, mun haɗu a wurin wani taro wanda Jama'atu Nasrul Islam ta shirya a Kaduna, kamar yadda muka sake haɗuwa a wurin wani taro wanda ainihin wata ƙungiya ta 'yan boko ta shirya. A waɗannan wurare guda biyu da kamar yadda aka sani a kafafen watsa labarai yana yawan magana, yana kukan cewa yara suna yi mishi rashin kunya, yara suna zage shi, yara suna cin mutuncin shi. To abin da muke cewa, babu shakka mu dai ba mu daga cikin marasa kunya masu ainihin rashin kunya ga shehi, ba mu daga cikin masu zagi ko masu cin mutuncin ainihin shehi, saboda dalilai kamar haka waɗanda zan faɗe su a bisa mahangar shari'a da kuma mahanga ta ainihin tunani. Babu shakka shehi makarancin Alƙur'ani ne da ya koya kuma yake karantar da Alƙur'ani kira'atan wa tafsiran. A wannan halin Bai kamata a ce a wulaƙanta shi ba, don Manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Wanda ya fi ku shine wanda ya koyi Alqur'ani ya koyar da shi. Dan haka shehi, kana da wannan daraja dan ka iya karatun Alqur'ani bayan ka koya, kuma kana karantar da ainihin Alqur'ani din. Dan haka ba ma wulaƙanta ka. In kuma ka ji masu wulaƙanta ka, to ba daga cikinmu ba ne. Na biyu, kai abokin ubanmu ne, a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi. Shi kuwa abokin uba to uba ne. Saboda martabar Abubakar Gumi, ko kai ba malami ba ne, a matsayin kai abokin ubanmu ne, ba za mu wulaƙanta ka ba. Na uku, kai dattijo ne da hakika juye ban ƙwaryata a shekaru ka girme mu, ka haife mu, kana da 'ya'ya makamantanmu ko waɗanda suka ɗare mu a shekaru. To waɗannan dalilan da kuma haɗawa da cewa mu mun tashi gaban manya ne, to ba mu san wa ainihin babbar rashin kunya ba.
Ya gani ko? Dala ku haɗe min, ina salafawan, ku haɗe. Munafukai. Ibnu Taymiyya da haka shi ma ya koya muku tanakudi. In an je ga Ibnu Taymiyya wani guri haka yake. Ibnu Taymiyya, Imamu Ali ai alai radiyallahu anhu sahabi ne mai girma mai kaza, wani guri kuma sai ya sa gatari kyau ya kai wa Ahlul Bait hari, ya sare Imamu Ali, ya kafirta Imamu Ali. Ibnu Taymiyya wallahi. Wani guri kuma sai ya yabe shi, wani guri sai ya kafirta shi. Haka yake. Wani guri ya ce akwai kaza, wani guri ya ce babu. Ai mun sha muku karatu a kai tanaqudat na Ibnu Taymiyya, warware kansa. To kun ji daga gurin Ibnu Taymiyya ya tsotso. Ku haɗe min wannan maganan. Yanzu ina kun ji ya ce shehi makarancin Alƙur'ani ne, ya koyi Alƙur'ani, ya koyar da Alƙur'ani. To barin sa muku shi ya ƙaryata kansa da kansa, ya ce shehi ba mahaddacin Alƙur'ani ba ne. Bari ku ji da kansa, da kansa, ba wanda ya matsi bakinsa. Gashi, bari ku ji, gashi nan, kowa ya saurara ya ji da kansa. Bari ku ji ya ƙaryata kansa. Sannan kuma kar ku mance maganar da yake yi ta shehi, cewa mun haɗu da shehi a wajen wani taro, ƙarya fa yake yi. Shehi bai san waye Albani ba, wallahi shehi bai san shi ba. Kaman wannan Dr. Jaki na nan garin ne, Dr. Jaki na Dutsen Tanshi, shehi bai san shi ba. Amma tunda in kana so a san ka zaka dinga kiran babba kana faɗa da shi, sai ya dinga cewa shehi ya ce kaza a kansa, wanda shehi bai san shi ba, bai san waye shi ba, bai san waye shi ba. Mutumin da ko uba bai da shi, yaushe shehi zai kula ka? Shehi bai san ka ba, bai san waye kai ba, Dr. Jaki. To shi ma shine kun ji mun haɗu da shehi a taro, saboda kaga in ya ce mun haɗu da shehi a taro, ai zaka ga girman shehi. Duk girman shehin nan, Albani shi ma ya iya haɗuwa da shehi, har suna iya haɗuwa a gurin taro shi da shehi Albani. Albani suna iya haɗuwa shi da shehi a gurin taro, ashe Albani babba ne. To abin da yake so kenan, karatun da yake so ya bulle muku a ciki kenan, wanda shehi bai san shi ba. Na'am, Abubakar Mamudu Gumi ba abokin shi su shehi ba, almajirin su shehi. Yawwa, Abubakar Mamudu Gumi ba abokin su shehi ba ne. Wanda yake wannan kuskuren ma ya daina. Awa, Gumi almajirin su shehi ne. Waye abokin su shehi? Shehu Muhammad Nasiru Kabara, Allah ya ji kansa. Shi kuma Shehu Muhammad Nasiru Kabara, Gumi ɗalibinsa ne. Da haka shehi Gumi ɗalibin su shehi ne. Amma kaga rashin kunya, yana zuwa yana cewa Gumi abokin su shehi. To kaga ba ma Gumin ba, wato shi ma har suna iya haɗuwa da shi a gurin taro. Interview. To kun ga yanzu ya faɗa da bakinsa, ya ce shehi makarancin Qur'ani ne, ya karantar da Alqur'ani, ya koyi Alqur'ani, ya yi kaza. To bari ku ji da bakinsa kuma zai karyata kansa. Bari ku ji da bakinsa, gashi.
Jama'a, to haka wallahi yanzu waɗannan abubuwan da Ɗahir Bauchi yake, wallahi mu mun jefa mishi ƙalubale. Ya zo ya gabatar mana 'ya'yan nashi guda nawa ne suka haddace Qur'ani. Shi kanshi ya zo a zauna da shi a yi jarabawar shi, idan zai iya kawo mana Qur'ani lafiya lau. Tafsirin Alqur'ani da kashi yake tabbatar da cewa ka haddace Alqur'ani. Yara ne mu jama'a, za ka daina hankalin mutane. Istihbarin ayoyin da kake fassarawa baya nuna ka haddace Qur'ani. Ku kiyaye jama'a, Qur'ani wani irin littafi ne wanda
To jama'a, kun ji, kun ji shi, na ce wai kun ji shi, to ku ƙara.
Ba babu shakka za ta zub da mutu. A kafafen watsa labarai yana yawan magana, yana kukan cewa ya saboda dalilai kamar haka waɗanda zan faɗe su a bisa mahangar shari'a da kuma mahanga ta ainihin tunani. Babu shakka shehi makarancin Alƙur'ani ne da ya koya kuma yake karantar da Alƙur'ani kira'atan wa tafsiran.
A wannan halin bai kamata a ce a wulaƙanta shi ba, don manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu.
Ina kun ji ina suke na salafawan? Malaman kuma yaudara ne, malaman kuma ƙaryata ne, malaman kuma ha'inta ne, maha'inta ne. Ni yaushe zan yi wannan akan Gumi? Akan Gumi ko alluran bancin duniya duka aka mun, ba ta yanda za a yi harce na ya tashi ina Gumi kaza, Gumi kaza. Kawai na ɗauke shi shedan, shedanun tatacce, kawai a shedan na ɗauke shi. Ran da ko zan fito in faɗi irin wannan akan Gumi, to zai zama na cewa na ba ɗariƙa. Amma in juya in zamo zilwa jahaini mai fiska biyu, ina nan ina nan, shine abin da wasu ba sa ganewa bayanin da muke. Ku kwantar da hankalinku. Ba ran da zaka ji na fito ina Shaikhul Islami, Mujaddidul Qarni, Ibnu Taymiyya, babban shehi malami, ka ji a baki na. Dan me? Me alaka ta da Ibnu Taymiyya? Me alaka ta? Na bar dariƙa, kai na bar ma musulunci kenan ran da zan ga Ibnu Taymiyya haka. Allah ya kiyaye. Abu ɗaya kawai na san zan iya masa, abu ɗaya na san zan iya wa malamanku, abu ɗaya ba na biyu, shine duk lokacin da na faɗi kusakuransu sai in ce Allah ya yafe musu. Wannan kuma Allah in ya ga dama addu'a ce, in ya ga dama sai ya karɓa, tabaraka wa ta'ala. Amma dai in faɗi abin da ba shi yake zuciya na ba, billahi lazi ba zan iya wannan ba. Masu cewa ana zafi, ana kaza, ana kaza, ku sani ba zan iya yaudara ba. Wannan yaudarar da ƙarya ni ba zan iya ba. Ba cewa ne idan na faɗa wajibi ne, dole ne a yi aiki da ra'ayina ba. Zai iya yiwuwa abin da nake faɗa a wajensu akasin haka ne a gurin Allah. Amma abin da yake akwai ya bayyana min, a kansa zan tsaya. Ran da ka ga na sauke wannan, to sai dai in ya bayyana min abin da ake zargin malaman Izala da shi ba zargi ba daidai ba ne, ma'ana kuskuren daga gare mu ne, to wannan kuma dole ka ajiye. In ya bayyana maka kuskure daga gare ka ne, dole ka ajiye bayan da za ka yi, saboda gaskiya tana saman kowa. Amma dai da ƙarya in zo ina yaban Ibnu Taymiyya, ina gwada shi, ina rangaɗe shi, ina sa mai tozali, ina mai pampas, bayan na san ba haka yake ba, ƙarya ne. Gwandan bashi da kashinsa a gindinsa in faɗa, ko za ta yi maka ciwo ta maka. Ka san a fiska ɗaya ya fi ka san a munafiki. Irin wannan sifar ta Albani ya fi ka san a munafiki. To yan uwa, kun ji wannan guda biyu, ina kun saurare shi. To mu je, bari ku ji abin da zai ƙara ba ku mamaki na gaba. Abin da zai ƙara ba ku mamaki na gaba shine ga maganarsa, wanda ita ma za ku ga yabo ne, sai kuma mu zo mu sa shi ya suka gata.
Gaskiya ɗaliban Ahlus Sunna, ku yayyafa wa zuciyar ku ruwa, kuma kar ka kwana da jin haushin wani, kar ka tashi da haushin wani dan kadai yana da bambancin ra'ayi da kai. Al-Imam al-Allamatul Ghumari Abul Faid, wanda ya Masalikud Dilala sharhin Risala, babban malamin hadisi ne a wannan zamanin, amma ɗariƙa yake bi, aƙidar ash'ariya yake bi. Da ya buƙatu ya yi magana akan Muhammad Nasir Dinil Albani, sai ya ce cap jan, ya ce Muhammad Nasir Dinil Albani, ya ce ba dan aƙidar shi ta salafiya ba, ya ce a wajen ilimin hadisi, ya ce da sai a ce duk duniya yanzu babu kamar shi. Ma'ana wannan fa baya ƙaunar Nasiru Dinar Albani, amma fa bai ce mai jahili ba. Ina fatan mun gane. Yanzu kaya adalci, ka ji kamar Dahiru Bauchi yana tafsiri ko yana karatun Muwaɗɗa ko Taji, sai ka ce jahili, sai ka ce a kaji malamin nan ɗan ɗariƙa. Adalci kenan wurin malaman salaf. Karanta Siyar A'lamin.
Kun ji mai faɗa? Yanzu ka yi adalci, ka ji kamar Ɗayar Bauchi a bakinsa yana karanta Muwaɗɗa ko Taju, sai ka ce jahili, sai ka ce a ka ji malamin nan ɗan ɗariƙa. Kun ji wannan? To bari ku ji na gaba. Eh, ai muna bin su gida gida. Kun ji ai abin da ya faɗa. To bari mu ji shi ya iya adalcin, ya iya adalcin. Bari mu ji me yake cewa. Bari ku gani, gashi. Za mu ji irin nasa adalcin da gaske. Shin shi yana iya ɗabbaka wannan adalcin da ya faɗa ɗin? Gashi, bari ku ji.
An sa hadda sarkin musulmi. To sarkin musulmi, jama'a, yana daga cikin waɗanda ke ha'inta musulmi, ba ku gane ba. Akan dukkan munasabar da ta taso sai an hada da shi wajen a ha'inci musulmi. Don haka ba amini ba ne akan duk abin da zai zo ya faɗi. To haka nan su Dahiru Bauchi, Haka nan su Dr. Ahmad ɗan gidan Gumi. Waɗannan duk bulk of macuta ne, dukkansu waɗannan 'yan iska ne.
Ra'aytum asamitum, mutum ɗaya ne fa, mutum ɗaya ne shi yake faɗan wancan, shi yake faɗan wannan. Mutum ɗaya shi yake faɗan wancan, shi yake faɗan wannan. Yanzu wani basalafi yana nan zuciyarsa ta kumbura, tana taka fum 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 fum, Albani malamin sunna, Abulfati yana taɓa Albani malamin sunna. Inda Albani kai ka riga ka sani, ƙurar takalmin shehi ta fi Albani dubu, ƙurar takalmin Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ta fi Albani dubu, Albani dubu, ƙurar takalmin shehi ta fi Albani dubu. Ya kira shi ce bulk of macuta, macuta, yan iska, kalman yan iska. Saboda Allah, yanzu ku masu kira da cewa ana zafi ana kaza, kun mana adalci bayan kun ji wannan? Kun mana adalci saboda Allah? Ya kamata mu ji tsoron Allah, a dinga daidaita al'amura, dinga daidaita al'amura. Kar a zo ana ta ƙoƙarin cewa gobarar nan ta cinye kaza, a duba me ya jawo gobarar. An ga mun baro wuta, a ce wutan nan ku bari mu daddanne su mu kashe su. Saboda me? Duba me ya jawo wutan, saboda ko ka kashe ta gaba za ta iya ƙara tashi, ko ka kashe gaba za ta iya ƙara tashi. To irin waɗannan abubuwan ne muke faɗa take yi wa wasu ciwo, suke ganin cewa ba a yi musu adalci ba, wannan abin da ake faɗa ba daidai ba ne da sauransu. Kuma ƙaryansa, kar ku ɗauka wa 'yan ɗariƙa yake yi, wallahi tallahi ba wa 'yan ɗariƙa kawai yake yi ba, har 'yan izala. Wani lokaci ya nuna yana cikin izalan, wani lokaci kuma ya kai wa izalan farmaki. Saboda me? Mutum ne wanda bai da gaskiya, bai da gaskiyan harce. A malaman salafiya kafin ka samu tataccen makaryaci irin wannan sai ka jima. Bai da gaskiyan harce, har wa izalan. Kai ma malamin su, kai ma dan izalan ya kai maka hari, ya kai maka hari, ya kai. Bar ku ji yanda yake fara yaban izalan, cewa ya ayyana kansa dan izala, sai kuma ya zo ya kai musu hari. Bar ku ji.
Yana koran mana mutane. Don haka gaskiya saboda Allah, a madadin ƙungiya da kwamitin da'awa, to an dakatar da shi. Kun ga tsinannu saboda rago da suka kawo, kun ga sun raba kan musulmi ko? Na rantse da Allah, abin da suka yi mana ƙungiyar Izala kenan. Allah ya tsine musu albarka. Wallahi da haka suka raba mana ƙungiya. Wallahi ba addini ne ya raba ma ƙungiya ba. Dukkanmu mun yadda ba durƙuso, ba guru da laya, ba shan rubutu, dukkanmu mun haɗu. Rana tsaka sai ta watse. Me yasa? Aka zo aka ce wannan yaron Muhammadu Usman dan Gungun ɗin nan ya
Ina kun ji. Ma'ana dai a nan wannan bawan Allah ya ayyana kansa a mazaunin wa? Ya ayyana kansa a mazaunin dan izala. Da haka suka raba mana kungiyan izala, mun yadda ba durƙuso, ba guru, ba bulaya. Wanda abin tausayi kuma sunansa Albani. Ga guru da laya a littattafan Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya asalin dan magori ne, dan bori ne, har rubutu yake yi, yana rubutawa a goshinsa in yana haɓo, in yana ciwon haƙori ya rubuta a nan. Ibn Taymiyya mai bori ne, walla dan bori ne, yana yi ya rubuta abin nan kaza a nan. Abin da suka ce kuma ku lura da kyau, yan uwa, muke gaya muku, sharrin salafiyya a musulunci ya fi sharrin yahudu. Yau sun zo abin da duk suka kafarta iyayenmu. Ba ni man cewa in mun zo muna karatun Izziya, ga walidinmu yakan ce in an zo za a yi karatun Izziya, in an zo wajen rabon gado a ƙasa, allon ƙasa ake mana, ana mana haka, ana daddannawa don ka gane abin ya yi maka sauƙi wajen rabon gado. Amma saboda yawan kafirta mu da izala suke, in an zo sai ka ga an ce daga an zo gurin, saboda za a yi wannan ƙasan, gudun wai su ce mutum yana bugun ƙasa, sai a ce mana mu shiga zaure, sai a raba mana gadan a zaure. In ba haka ba me yana zuwa ya shige, mashiriki mashiriki yana bugun ƙasa, alhali karatu muke yi, rabon gado ake koya mana da wannan usulubin. Amma suke kafirta mu, suke mushirkantar da mu. Yanzu kuma duk abin da suke cewa 'yan ɗariƙa mushrikai kafirai, gashi nan, subhanallazi yusabbihu radu bihamdi. Zaka samu waɗanda abin da suke kafirta 'yan ɗariƙa da shi duk suna yi yanzu, suna yi. Islamic chemist, Islamic chemist, aje malam bayana na ciwo, to za a yi addu'a min naira 20, sai ta ba da naira 20 tuttutup a ruwa ya kulle ya bata. Boka, za mu ba ku magani akan kitabu wa sunna. Kai ka ce manzon Allah ne ya zauna ya ayyana mai magani kaza, magani kaza. Malamai ba ce magani gaskiya ne, dai na haɗa shi da annabi, kana yi wa annabi ƙarya.
She kawai ka gano tajriba yau da gobe ya sa ka gano ararraɓi yana magani, ka gano sabara tana magani, kulle ka ba mutane, amma kar ka ce a sunnar Annabi. Duk abin da suke zargin mutane da shi yau cewa kaza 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 duka ana yi, za ku ga cewa bokanci duk suna yi. Addu'a, kar ka je wajen malam wane maka addu'a, su ga sa wajen karatunsa, malam wannan ya ce ai mai addu'a, to Allah ya biya ma buƙata, kai kai mai maha'inta, mayaudara, kuna yaudaran al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ku duba a nan, Albani ya ayyana kansa ƙungiyar dan izala ko? To bari ku sha mamaki, bari ku sha mamaki, bari ku ji.
Kai yanzu dan izala yana da mutunci zai ce wani na raba kan musulmi? Suwa suka fara zuwa a Najeriya nan suka ce ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, a raba masallaci, a raba makabarta? Ma'ana ana kallon mu cewa ba mu san an yi wannan tarihin ba. Yanzu za a haɗe da ɗan izala, shedanin ɗan izala da ɗan fitiyanu, waya ce wai ana raba kan musulmi dan uwar ku.
Yawwa, kaji hadda zagi, hadda zagin izala don uwar ku. To dan izala, ka daina jin haushi ka taɓa Albani, kai ma gashi ya ce dan uwarka, ba in ji ni ba, in ji shi, gashi ya ce dan uwarka kai dan izala. Da kuma ya ce yana cikin ka, yanzu ya ce dan uwarka. Ya za ka yi? Ya za ka yi? To da haka yan uwa, wannan mutum muna faɗa, muna daɗa jaddadawa, mutane su gane da wani irin yaudara da wani irin salo suke zuwa wa mutane. Ba muna yin wannan abin, Allah ya sani, wallahi tallahi, wallahi tallahi, da izala sun bar mutane, kullum muna daɗa jaddada faɗa, su abin da suka gane, su bar mutane su abin da suka gane. Ba cewa ake dole sai ka yi ɗariƙa ba, kamar yadda ba dole ba ne sai na yi izala. Ka kira zuwa ga fahimtar ka, ba cewa kar ka a bayyana kusakuran da ka gani a wajen 'yan ɗariƙa ba, ko ni kan na bayyana kusakuran da na gani a wajen ka ba, amma da wani usulubi. Sannan kuma akwai abin da in ina da magabata a kai, kar ka takura ka ce sai ka sauke ni ka ɗora ni akan magabatanka. Misali, kullum muna ba da wannan mas'alar bid'a da mas'alar maulidi. Bid'an nan izala a cikin ta kuke tsindim tsindim, amma kuma kuna kiran wasu 'yan bid'a. Komai na kun an duba sai an ga bid'a a kewaye da ku. Malaman ku sun yi tirafi, akwai abin da suke yi addu'a khatmil Qur'an. An tambayi Usaimin, an tambayi Bin Bas, addu'a a cikin sallah lokacin tarawihi da azumi. Suka ce Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, kawai an samu wasu ne magabata suna yi, amma babu hadisi, babu aiki, babu aikin sahabbai. Suka karrare bidi'a ne, amma suka ce duk da haka ba laifi, za a iya yi. To wanda yake wannan abin abu a cikin sallah, ya tabbatar Annabi bai yi ba da bakinsa, ya tabbatar sabon manzo Allah ba su yi ba, sannan kuma sai ka zo kana haramta maulidi, kana haramta yan ɗariƙa maulidi. Kuma yan ɗariƙan nan suna da magabata manya-manya, jigajigan malamai, bima fihim hadda Ibn Taymiyya ya yi magana mai kyau akan maulidi. To irin wannan ha'inci da zalunci da izala suke, mutum ne zai zo yana maka maulidi bid'a ne, Annabi bai yi ba, amma bil muqabil sai ka gan shi ya zauna akan kujera yana tafsirin Alqur'ani. La ilaha illallah. Ga majabaki da Ramadana, ai Malam Jafar akwai tafsiri. Wannan tafsirin aina Annabi yayi? Ga majabaki da Ramadana. Ba ibada ba ne al'ada tafsirin a Ramadana a masallaci? Ba ibada ba ne? Eh, ibada ne, Allah zai ba mu lada. Annabi yayi? In Annabi yayi, ina gurin? A ji tsoron Allah, dinga tafiyar da al'amura yadda ya kamata. Amma kun ga irin waɗannan abubuwan muna tafiya, ko kaddara ko mu bakin mu yayi shiru, Allah zai fito da wasu dubunnan mu wanda suka ninninka mu a komai da komai. Dama mu ba komai ba ne, suka ninninka mu a komai da komai, kuma sana ku yi sakat. To da irin wannan ya kamata ku dinga lura, kuna auna rubutu kaza haramun ne, kaza kaza. Yanzu kai Islamic chemist ɗinka halal ne? A ina ka gani? Islamiyyar ka ina ka gani? Musabaka ka ina ka gani? Duk irin waɗannan abubuwan, kamar yadda Maulana Shaida Usman Bauchi ke faɗa, ce musabaka ne ko musa baka. Sai sa ga abin su abin tausayi, izalan ababen tausayi, ababen tausayi ƙwarai da gaske wallahi. Da haka ina so zan ƙara danna waɗannan bidiyo ku ji wanda shi wannan bawan Allah yake magana akan Maulan Mishi Dahiru Usman Bauchi, sai mu sa kuma ya ƙara ƙaryata kansa, domin akwai wanda na ga lura Sun shigo yanzu ba su ji ma wannan bidiyon nasa na farko ba, ku ƙara ji sai mu rufe mu buɗe waya yanzu insha Allah, masu kira su kira a saurare shi.
Babu shakka za ta zub da mutunci shi, amma bari in ɗan yi wani tsokaci. Babu shakka za ta zub da mutunci shi, amma bari in ɗan yi wani tsokaci. So da dama mukan haɗu a wuraren tarurruka da dama da shi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Misali, mun haɗu a wurin wani taro wanda Jama'atu Nasrul Islam ta shirya a Kaduna, kamar yadda muka sake haɗuwa a wurin wani taro wanda ainihin wata ƙungiya ta 'yan boko ta shirya. A waɗannan wurare guda biyu da kamar yadda aka sani a kafafen watsa labarai yana yawan magana, yana kukan cewa yara suna yi mishi rashin kunya, yara suna zage shi, yara suna cin mutuncin shi. To abin da muke cewa, babu shakka mu dai ba mu daga cikin marasa kunya masu ainihin rashin kunya ga shehi, ba mu daga cikin masu zagi ko masu cin mutuncin ainihin shehi, saboda dalilai kamar haka waɗanda zan faɗe su a bisa mahangar shari'a da kuma mahanga ta ainihin tunani. Babu shakka shehi makarancin Alkur'ani ne da ya koya kuma yake karantar da Alkur'ani kira'atan wa tafsiran. A wannan halin bai kamata a ce a wulaƙanta shi ba, don manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wanda ya fi ku shine wanda ya koyi Alqur'ani ya koyar da shi. Dan haka shehi, kana da wannan daraja dan ka iya karatun Alqur'ani bayan ka koya kuma kana karantar da ainihin Alqur'ani din. Dan haka ba ma wulaƙanta ka. In kuma ka ji masu wulaƙanta ka, to ba daga cikinmu ba ne. Na biyu, kai abokin ubanmu ne a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, shi kuwa abokin uba to uba ne. Saboda martabar Abubakar Gumi, ko kai ba malami ba ne, a matsayin kai abokin ubanmu ne, ba za mu wulaƙanta ka ba. Na uku, kai dattijo ne da hakika juye ban ƙwaryata a shekaru ka girme mu, ka haife mu, kana da 'ya'ya makamantanmu ko waɗanda suka ɗare mu a shekaru. To waɗannan dalilan da kuma haɗawa da cewa mu mun tashi gaban manya ne, to ba mu san wa ainihin babbar rashin kunya ba.
To yan uwa, ni wallahi ba zan iya irin ba zan to ku saurare shi.
Jama'a, to haka wallahi yanzu waɗannan abubuwan da Ɗahir Bauchi yake, wallahi mu mun jefa mishi ƙalubale. Ya zo ya gabatar mana 'ya'yan nashi guda nawa ne suka haddace Qur'ani. Shi kanshi ya zo a zauna da shi a yi jarabawar shi idan zai iya kawo mana Qur'ani lafiya lau.
Mutum ɗaya ne yake wannan maganar, kun ji ba? To bari ku ji na ƙarshe.
Wannan littafin su Sharif Saleh ba sa ƙauna wannan littafin. Su Ɗahir Bauchi, su waɗannan ku rabu da su, su wawaye ne, su ba harkar ilimi suke ba, su harkar business ɗin ɗariƙa kawai ta dame su. Sharif Saleh shine yake ƙoƙarin haɗawa da akademiya ta ɗariƙar, yana ƙoƙarin yin rubuce-rubuce da gyara abubuwa da abubuwan na ainihin wato ashariyanci ɗin da maturidiyanci ɗin, duk shine yake abin. Saboda haka in ka zo kana magana business aspect na ɗariƙa ko biɗa, shine zaka ga su Dahiru Bauchi sun bi tare da shi. Sharif Saleh is very smart, ya fi Dahiru Bauchi samun kuɗi, amma shi nashi akwai smartness ne. Shine zaga yana ɗiban Yarabawa da Inyamurai da wasu Kiristoci yana kaiwa Gaddafi lokacin, kwantar da su a gaban Gaddafi, gashi nan disi goho haka, ba ma zaman tahiya a goho za ga duk an sa su a tashar Libya ke nuna a lokacin nan. Goho ya miƙe tun da ya iya Larabci, ya ce to ɗan kai da gashi nan sun ce ne za su musulunta, amma sai a hannun manzan Allah za su musulunta. To na rasa yadda zan yi da su, na lallashe su da kyar, amma dai na ce musu akwai wani jika manzan Allah a kusa, shine na kawo su. Shine so da dama sai in buga wani yaron shi ce to amma me yasa malam yake yin haka ne? Shi ba jikan manzan Allah ba ne, da ba sai musuluntar da su. Shi ma Husaini ne ai, wata ran kuma Hassani, haka ne ya yi duka biyun, wata ran ya sa Husaini, wata ran Hassani. Shine har na taɓa ce mishi wanne, sai dai dariya. Gashi nan haka ake nunawa a tashar Libya. Sun ce za su musulunta ne amma sai a hannun manzan Allah. Na ce musu manzan Allah ya wafati. Da kyar na lallashe su dai cewa akwai wani jika manzan Allah a nan kusa Afirka. To shine na ɗibo su na kawo su. Shikenan sai ga Gaddafi ya nemi musu haka da hannu, la ilaha illallah, Su kuma suna la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, Muhammadu rasulullah, shikenan ba su kalmar shahada, shikenan. To yanzu shikenan sai Sharif Saleh musu munna. Jirgin sama guda ake ɗiban su daga Abuja. Business ne mai lafiya, shi smart yake nashi, smart yake nashi. Ɗayar Bauchi su ne wawaye, su ba 'yan boko ba ne. Kasan ɗan takarda, ɗan takarda haɗari ne, ɗan takarda haɗari ne.
Ina kunji masu cewa muna zafi, yaya yanzu shi wannan sanyi yayi? Kana zagin malamai, shi wannan yaban su yayi? Shi yaban su yayi? Kana zafi, kana tattake Shehul Islam Ibn Taymiyya, shi wannan yabo yayi? Mutane ku dinga mana adalci, ba ka dinga kira kawai kana nuna kai dan Allah kaza kaza, a samu kaza, a samu haɗin kan musulmai, lokacin da suke baka gane a samu haɗin kan ba sai mu ne. Kuma yanzu irin wannan dana'a da kaskanci, malam, yaushe zan yi irin wannan ƙazantar? Wata ƙazantar sai cikin tafiyar salafiya. In ba cikin tafiyar salafiya ba, yaushe ga irin wannan ƙazanta? Ƙazanta haka, mutum ka dinga samun tadarub kai kaɗai, ka ƙaryata kanka haka, tadarub haka. Kuma wallahi Ibn Taymiyya yake haka, Ibn Taymiyya yake yanda kuka yi ɗin nan, wallahi haka Ibn Taymiyya yake, ba sharri ba kage, wallahi haka Ibn Taymiyya yake a littattafansa, tadarub da kaskanci irin wannan tafiyar salafiya. Kaga ya kamata mutane ku dinga gane me ake faɗa muku, magana ce ta Allah ta gaskiya. Haka yanzu fa kar ku mance Dr. Jaki a nan Bauchi, Dr. Jaki na kan dutse, haka ya zo ya faɗa, ya ce Shehu Ibrahim bai zo ƙasan nan ba sai bayan Sardauna ya mutu. Sai gashi mun sa hoton Shehu Ibrahim da shi da Sardauna, muka lissafo ga shekarun da Shehu Ibrahim ya zazzo lokacin Sardauna yana nan. Tun kafin ma Sardauna ya zama wani abu Shehu Ibrahim yake shigowa Najeriya, amma ya ce Shehu Ibrahim bai zo ƙasar nan ba sai bayan Sardauna. Sardauna ya hana shi, Abubakar Mahmudu Gumi ya sa an hana Shehu Ibrahim. To takhayyal, ana magana Shehu Ibrahim, ana magana Abubakar Gumi, ana maganan Shehu Dahiru Usman Bauchi ma ko su Shehu Ibrahim Sale, ana magana Abubakar Gumi. Saboda Allah, malaman ku su dinga sharara muku ƙarya haka da sunan sunna. Haka sunna take dama, haka sunna ta koyar. Irin wannan sunna shine mutum yayi ƙarya ya ƙaryata kansa. Haka sunna take, ƙage da sharri da ƙarya wannan sunnar. To irin wannan sunna ta salafiya, Allah ya tsine mata albarka, ba mu ba ita. Irin wannan sunna ta yan izala, Allah ya tsine mata albarka, ba mu ba ita, ba mu ba ita. Wallahi tallahi ba mu ba ita. Eh, ba mu ba ita. Gwanda mutum ka zamanto kawai ka koma yin wani abu daban in dai kana sallah, ko kai ba malami ba ne, da ka shiga izala gwanda ka koma wani abu daban, ka zama dan bol ko dan kulob ya fi maka alheri da ka shiga izala. Dan kulob ya fi maka alheri ka zauna a kulob ɗinka da ka shiga izala. Ta bihu, domin ka zo za ka shiga izala, rukunai ne suna nan guda biyar sai ka haye su. Tauhidi, in sun ɗora ka tauhidinka da Allah shine kamar da Allah jiki mai hannaye, mai kafafuwa, mai ido, yana sakkowa a guje, yana haurawa a guje, yana zaune akan kursiyo, mala'iku ne suke ɗauke da shi. Wani sa'in su ce ba mala'iku ba ne, akuyoyi ne suke ɗauke da Allah. Wani sa'in baya kan kursiyu, yana kan al'arshi, yana kan al'arshi. Wani sa'in baya al'arshi, yana kan kursiyu. A kursiyu guraren kafafunsa ne, a'a, gurin da yake ma ba wani halitta, ba al'arshi, ba kursiyu. A yana sama, a yana kewaye da dukkan halittunsa. Yana nan a cikin littafin Ibnu Taymiyya, mawjudun maktubun masturun, cikin littattafan Ibnu Taymiyya. To tauhidin su kenan. Da aka wani dan uwa da aka yi magana da shi, aka ce masa, ya ce ya bugo yana gaya min, ya ce shi ba dan ɗariƙa ba ne, ya ce amma wallahi tallahi sanadiyan wannan karatun da ake yi akan tauhidi na kyautan shirya wa yan izala ya shiryu. Ya ce amma da daga ya fara sallah kawai sai ya ga wani abu ka'in mujassad yana zaune a sama, yana leƙo shi, yana kallon sa, kana mun sallah ko? Allahn su kenan na wahabiya. Alaƙar su da manzo Allah kuma raina shi, kaskanta shi, walakanta shi. Ko ɗazu da rana mun yi karatu akai, mutum ne kaman kowa, bai da albarka, bai da albarka, haka Albani ya faɗa. In ka je kar ma ka dinga zuwa Madina kana yawan ziyartarsa. In ka je ma, in ka ziyarci shi, in ka je kar ka tsaya ka yi wani addu'o'i ko ka yi wani kirari. In ka je ma za ka ziyarce shi, ka juya mai baya, ya annabi ya kalli ƙeyanka, ka kalla alƙibla. Wannan yana rubuce, mun karanta. Amma in ka zo ka ce Albani dan iska ne akan haka, sai ransu ya ɓaci. Shi kuma ya iya gaya wa manzon Allah haka.
Yana rubuce. Alakansu da manzon Allah kenan, raina shi da kaskanta shi da muzanta shi. Alakansu da sabon manzon Allah zagi. In kaga dan izala yana yaban Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru, ƙarya ne, ba yana yi dan Allah ba ne. Yana yaban Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru ne dan ya kaskanta Sayyidina Ali. Wallahi tallahi ba sa son Sayyidina Ali, ba sa son Ahlul Baiti. Alakansu da Sayyidina Ali zagi da kushe. In kaga sun yabi Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru, dan su soki Sayyidina Ali ne. Maujudun, Ibn Taymiyya yana nan yana zagin Sayyidina Ali, zagin Sayyidina Ali karrara a littattafansa. Dan wani yaro ya musulunta, aka yake kiran Sayyidina Ali wani yaro, ba da ingancin, ba da tabbaci akan musuluncinsa, yana rubuce. Ka faɗi wannan a ce ka zagi Shehul Islami. Allahu akbar! Ga Amirul Muminina, amiru kulli muminin, maula kulli muminin, Sayyidina Ali, Ibn Taymiyya ya zage shi, ya ci banza. Yana rubuce a cikin littafin su mawjud, mun sha karantawa. Wannan aka yake alakan su da musulmai, kafirta su, bid'antar da su, kafirta su, bid'antar da su. Ana ganin ka mushriki, dan bid'a, kafiri, arne. Daga ƙarshe a ɗauki wuƙa a yanka ka ko a sa maka bom a kashe ka. Alakan su da musulmai kenan. Haka yan izala suke, kowa ya sani. Da haka wahabiya suka zo suka haifar mana da su Shekau, suka haifar mana da su Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf waye malaminsa? Ja'far, da bakin Albani ya faɗa. Wannan wajibi kowa ya sani, babu shakka. Kaya ka gashi yanzu an samu khalifa, Shekau ya samu khalifa a Sokoto, tsohon Najadu na Lukuwa. Shekau ya samu khalifa a Sokoto. Gwamnatin Najeriya kina kallo, kin sa ido. Da haka Muhammad Yusuf ya fara, za mu je mu rushe hubbaran Shehu, don haka sarkin musulmi ka ja mu mu shiga daji mu yi jihadi, ko da ba jihadin kafirai akwai jihadin bugatu. Kaga a fara da musulmai, a fara da musulmai, a fara karar da su. Yana nan alakansu da musulmai kenan. Alakansu da sauran waɗanda ba musulmai ba kuma almahabbatu wal mawalatu wal ukhuwa. Alakansu da wanda ba musulmai ba soyayya, yan uwantaka, biyayya a tsakaninsu. To wannan shine rukunai biyar na wahabiyanci, salafiyanci. Duk wanda ka gan shi ba wahabiya, mustahil kawai bai ɗauki wannan rukunan ba. Yana rasa ɗaya a ciki ya rasa wahabiyanci. Ce magana ta gaskiya, a faɗa kuma ta yi wa wasu ciwo. To Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba ku haƙuri. A faɗa ta yi ciwo, Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ba da haƙuri. Amma dai abu dai gashi nan kowa ya gani. Yanzu mun danna, ya rage muku, za mu buɗe waya yanzu insha Allah tabaraka ta'ala, mu ɗauki kira ko da ɗaya biyu haka insha Allah tabaraka ta'ala. Mun ɗauki kira kuma sai mu katsa program ɗin haka insha Allah tabaraka ta'ala. Saƙon da muke so ya isa, musamman masu kira, dan Allah mala rage zafi. Kai kaji in ka kira sai ka san me zaka gaya min ni kuma akan wannan malamai na da aka taba, an taba su a banza kenan ko yaya? Sai mu ji insha Allah. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Ya salam. Assalamu alaikum.
Kai dan iska ce.
Daga cikin wahabiyawa ne ya kira yake zagi. Allah ya shirye shi, mun gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya gafarta mara.
Almajiri, barka dai.
Ya harkoki, ya jama'a?
Mun gode Allah, alhamdulillah.
Ya bayan saduwa?
Ya komai lafiya kar makalla. Mu shiga maudu'i, wa da muke tare, da wa muke tare?
Eh, kana tare da Suleiman Talatu Muhammad.
So Malam Suleiman Talatu Muhammad, akwai tambaya akan karatun da muka yi yanzu?
Eh, na kira ne in yi maka sannu, in maka kuma godiya a bisa wannan maudu'i da ake yi, muna faɗakantuwa. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara basira.
Amin, na gode, Allah ya saka ma da alheri.
Yawa, shi ne abin da ya sa na kira. Malam, Allah ya ƙara ƙarfafa bayanka. Allah ya ƙarfafi zuciyarka. Wannan wani aiki ne da su Maulana mai guduma da suka bari kuka dora. Allah ya ƙara dafa.
Amin, Allah ya gafarta masa.
Allah ya ƙara dafa, Allah ya ƙara dafa mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya salam.
To wannan ba ma jin ka, bari mu ɗau wata kiran. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ahlan bikum sayyidina, ya himma?
Barka, ina gajiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya kwana biya, hidima?
Madalla, alhamdulillah. Da wa muke tare?
Kana magana da Mahmud Zakirin Hilaku Zakir Potiskum Local Government.
To barka Malam Mahmud.
Ya kwana biyu?
Komai lafiya, akwai jawabi?
Alhamdulillah, na'am, a taƙaice mun ji karatu, kuma mun ji karatu yayi daɗi yadda ya kamata.
To Allah ya sa mun yi don shi, mun gode.
To abin da kuma nake son na haska musu shine, a baya can lokacin iyayenmu da suka taso suna yara suke ɗan yin abin da suke gani suke kamar yanzu suka fahimci addini, iyayenmu ba su da karatu. Sai kuma ya kasance yanzu ga wasu tsaki daga failar Shehu Ibrahim sun bayyana.
Ba su kai tsaki ba.
Suna cire musu wasu karatuttuka wadda su kwata-kwata ma a idanuwansu ma ba su taɓa ganin wannan karatun ba.
Gaskiya ne.
To wannan abin shine yake ɗaga musu hankali, wadda idan aka gaya musu karatun, idan suka je suka duba littafin, kurewar abin da za su yi shine shiru.
Haka ne, Allah ya saka, mun gode a karmakallah.
To a karmakallah, mun gode, muna fatan Allah ya dafa muku.
Allahu khairan, masha Allah.
Mun gode, mun gode, masha Allah, barakallah, insha Allah.
Assalamu alaikum. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehi, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Na kira daga garin Zaria.
To ahlan bikum, masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa.
Mun gode, jazakumullahu khairan, amin.
Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, albarkan shi Ahmad Tijjani.
Radiyallahu ta'ala anhu, mun gode.
Allah ya ƙara taimaka, alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, barka da ƙoƙari.
Yawa, sannu malam.
To an ga program ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum Almajiri, barka dai.
Allah taimaki malam. Barka da yamma.
Yawa, sannu dai malam, da wa muke tare?
Kana tare da Habib daga nan Dangi.
To barka malam Habib, ahlan.
Ya gida, aiki kuma?
Komai lafiya, na akwai jawabi?
Ubangiji dai Allah ya taimaka, Allah ya dafa.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode, jazakumullahu khairan.
Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am, da muke tare?
Na tare da Isa Shiwa daga Maiduguri. Ina da tambaya ne akan bidiyon da ka daddana na Malam Albani. Kamar bidiyo na farko da ka danna, kamar kana cewa ya cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi mahaddacin Kur'ani ne, daga baya kuma sai ka danna na biyu kake cewa anan kuma ya warware kanshi. Haka ne?
Me kake so ka faɗa? Yi tambayan ka, ka sauka. Zan baka ansa.
To abin da nake son faɗa, bidiyo na farko babu inda ya ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi mahaddacin Kur'ani ne, cewa ya makaranci ne, kuma akwai bambanci da makarancin Alkur'ani kuma da mahaddaci.
To sai me kuma bayan wannan?
Yawa, sai abu na biyu, kai ma kamar yadda ka mashi kariya kenan, kamar yadda ka faɗi. Tambaya na gaba. Shin dama idan wani da wani suka yi a ba tsakaninsu na wani laifi, dan kai kana matsayin almajirin shi ko wani nashi mabiyinsa, in baka yafe mashi, shin Allah ba zai karɓi yafiyan da shi wanda aka masa laifin yawan na yafiyan ba ne? Na ji kamar kana cewa ko da a ce sun yafe mishi, in ku kuna da ake ku yafe mishi ba, kenan ba ta yafi ba. Shin daman a ƙa'ida ta musulunci akwai haka ko babu?
To madalla, to insha Allah zaka ji an samu, gode. Masha Allah. To alhamdulillah, an samu wani basalafi da ya kira yanzu, wanda alhamdulillah ya yi jawabi cewan a bidiyo na farko Albani ya ce wai bai ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi ma da ci Alƙur'ani ba ne, ya ce makaranci. To ala iyalin, ai ba abin da ya faɗa kawai a bidiyon ba kenan. Ka yadda ya ce baya zagin Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin bidiyon, ya faɗa ko bai faɗa ba? Ya faɗa baya zagin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wannan kenan. Sannan kuma ya faɗa a ciki cewa Sheikh Dahiru babansu ne, suna girmama shi, ba su daga ciki. To na sa zagin da yau Sheikh Dahiru Usman Bauchin ko ban sa ba? Na sa ƙaryan da ya yi ɗin ko ban sa ba? Wannan tambayar ka kenan ta ɗaya. Tambayar ka ta biyu cewa Idan wani ya yi laifi, sai wanda aka yi laifin ya ce ya yafe, kai almajirinsa sai ka ce baka yafe ba, bata yafu ba. To sai ka kawo mana yanda suka ce sun yafe mai laifin da ya yi tukunna kafin ka zo mu na kan almajiransa. Sai ka kawo mana gurin da suka ce sun yafe din. Kaga yanzu ma'ana abin da kake karararwa, ma'ana Albani dai yayi laifin. Albani yayi, tunda yayi ka yadda yayi, ma'ana mu yanzu ko mu yafe ba, su sun yafe. To a ina suka yafe? A ina suka yafe? Kuma wannan cin karan me yasa Albani ya zamanto mai fiska biyu, zulwa jahaini, ya zamo munafiki haka, ya faɗi kaza ya ƙaryata kansa nan, ya faɗi kaza ya ƙaryata kansa nan? Shine kawai tambayar da ake insha Allah. In za ku tuba, ku tuba. Malamin ka yayi bullet, kai ka gyara. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sai ga wani lafiya, ya gogari?
Madalla, da wa muke tare?
Kana tare da Adamu daga Yalwan Shandam.
Na'am, Mala Adamu daga Yalwan Shandam, ahlan.
Yawwa, muna gaisuwa da fatan alkhairi a karama kalla.
To Allah ya dafa, Allah ya dafa. Na'am.
Eh, kuma a ci gaba da yin haƙuri, ka san jinyan mahaukaci sai da haƙuri.
Haka ne, ba komai.
Wallahi jinyan mahaukaci sai an yi haƙuri, ka san mahaukata jinyan su sai an yi haƙuri, malam.
Mun gode, Allah ya dafa mana.
Yawa, na ce da Allah malam a yi haƙuri a ɗan buɗe mana wani group mana inda za mu dinga ɗan samun karatukan nan audio da ɗan sauƙi haka.
Yan uwa sun buɗe da yawa wannan abin. Wallahi ni bani da lokacin da zan buɗe group ko in dinga. Yanda ka ga na yi karatun nan, to yanda ka ga na yi shi a nan, in na bar shi, in ka ga ya isa wani guri, to ban san waye isar da shi ba wallahi.
To ba da mu, Allah ya ƙara himma, sai haƙuri.
Sun buɗe insha Allah.
To sai haƙuri malam, ya haƙuri.
Ba komai. Salamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Alo, ya Maulana.
Almajirinka, ahlan.
Lafiya.
Na gajiya, alhamdulillah. Da wa muke tare?
Lafiya lau. Sunana Muhammad.
To Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na'am.
Lafiya, ya kana ya ya himma?
Komai da komai lafiya Kalau shau Malam Muhammad, alhamdulillah. Mu shiga maudu'i, komai lafiya lau.
Madalla. No, ni dai dan uwanka ne, Batijjani ne, saboda ina supporting. Daga bayan ne na ga topic ɗinka, da Allah ina kallon ka sosai, kuma ban samu damar da zan yi magana da kai ba.
Masha Allah.
Shine nake bari in gaida dan uwana Sheikh Abdul Fatah Sani At-Tijjani.
Barakallahu fik, ahabbaka Allah, barakallahu fik, ahabbaka Allah, jazakallahu
Madalla, Allah ya saka ma da alkhairi, shehu.
Amin ya rabbi wa iyyakum insha Allah.
Allah ya baka tsawon rai, kuma Allah ya ba mu tsawon rai dukan mu.
Amin, mai yawa, mai amfani, mai amfani da imani.
Mun gode, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, Maulana.
Insha Allah, mun gode.
Ka gaida mun Sheikh Muhammad An-Nasir da Sheikh Junayd da Sheikh Abbas Sadauki duka da Allah, har da babanmu Maulana.
Jinka insha Allah.
Sheikh
Masa lafiya insha
Amin ya rabbal alamin. Abin da yasa ban ga topic ba ne, inda da na ga topic da farko shine zan yi tsokaci, amma dai Allah ya taimaka, Allah ki dafa mana, Maulana.
Ba komai, ba Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, ya Maulana Sheikh Abdul.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am, da wa muke tare?
Da Adam Abubakar.
To Mala Adam Abubakar, sai ka dan daga murya kaɗan.
Ok, akramakallah, ina gaisuwa ne Adam Abubakar daga Maiduguri.
To masha Allah, shi Mala Adam, ahlan bikum.
Allah ya himma.
Mun gode Allah, indakum insha Allah.
Ya ijtihadi.
Komai lafiya, akwai tambaya?
A babu tambaya, babu tambaya.
To Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Masha Allah, masha Allah, mun gode ya sayyidi, mun gode.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sayyidi, barka da wannan lokaci.
Barkanku da wannan lokaci, alhamdulillah.
Ya aiki, ya ƙoƙari, muna godiya sosai.
To Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, mun gode, mun gode.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kara karfafar ku akan tona wa'annan munafukan asiri.
Mun gode, mun gode ƙwarai ƙwarai, mun gode sai.
Sai dai a riƙa danno mana, a warware mana shuba wannan abubuwan da dama, hatta cikin yan ɗari ko sai a samu wasu wanda ba sa ganin laifi. Ya yi Kushe-kushe ya Jafar Adam ba.
Jafar ko? To insha Allah akwai karatukan da za mu yi akan sa insha Allah an ƙari.
Malamin. Yawwa, ya kamata a warware wa mutane abubuwan da ya fito da su.
Za a yi za a yi insha Allah sai di insha Allah.
Insha Allah, dan ya ribaci tunanin mutane sosai, ya ribaci mutane.
Mun gode a karmakallah, za mu yi insha Allah.
Wallahi tallahi.
Mun gode.
Mun gode sosai, Allah ya kara lafiya.
Allah ya kara taimakon ku. Allah ya tsine wa
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya kamata a warware wa mutane abubuwan da
Allah ga ta malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka dai.
An mun lafiya, barka dare.
Masha Allah, alhamdulillah.
Domin gaskiya ina cikin ɗaya daga
Na'am.
Hello?
Na'am, muna jinka.
Assalamu alaikum.
Muna jinka, muna
Allah ga ta malam, barka da wani, barka dare.
Yawwa, alhamdulillah, barka, sannu malam.
To mu gaskiya mu ne yan salafiya, gaskiya mu yan salafiya ne.
Allah sarki. Allah sarki.
Yan salafiya, don haka muna an dan tattaba malaman mu.
A ban taba su ba, ban taba su ba.
Ban ba mu dan ji daɗi ba gaskiya.
Amma ka ji karatun yadda su ma suka tattaba namu.
To mu gaskiya mu saboda gaskiya magana.
Nace amma ka ji karatun su ma yadda suka tattaba namu.
An dan tattaba malaman mu kuma da ba mu dan ji daɗi ba gaskiya abubuwan da aka yi mana, ka san mu.
Ka yi haƙuri.
Ana sun dan kawo mana gaskiya gyara.
Eh, ka yi haƙuri, amma dai ka ji su ma yadda suka tattaba namu malaman.
A to ai ka san mu na mu sun dan kawo mana gyare-gyare wanda za mu ɗan amfani da shi.
Eh, mu ma yanzu shine muke kawo gyare-gyare waɗanda mutanen mu za su yi amfani da shi. Shine nace ka ji yadda
Yawa ya kuma da Allah tambayar da nake kuma Allah, me halaccin maulidi?
Maulidi san manzon Allah ne, kana son shi ko baka son shi?
Ina son sa, kuma ai Malaman mu sun ce akwai wani in dai akwai ya kula su ne lokacin da ya zo duniya da lokacin da kuma, to wani za ku zaɓa a ciki?
Dinga yin maulidi. Lokacin da ya zo lokacin da ya zo duniya, lokacin da ya zo duniya, sallallahu alaihi wasallam.
Da lokacin da Yawa, da lokacin da ya koma kuma.
Na'am.
To wanne ne za ku zaɓa wai? Za ku yi murna ne ko za ku yi kuka ne?
Yanzu kai wanne zaka zaɓa a ciki?
Eh to ai shi ai ku ne kuke cewa kuna tafin maulidin sa.
A yanzu misali, yanzu kai in an baka zaɓi, ga lokacin da manzo Allah ya zo duniya, ga lokacin da ya rasu, in zaka yi maulidi akai, wanne zaka zaɓa?
To in dai haka abin za ka yi, to sai dai za ka yi kuka kuma za ka yi murna kuwa, amma kukan shine mutum dan lokacin sahabbai an ce mana sahabbai gaskiya sun dan ji bakin cikin rasuwarsa da lokacin da rasu, amma ba su taron maulidi ba.
Sosai sun ji bakin ciki ƙwarai ƙwarai da gaske, sun yi bakin cikin rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma kuma gaskiya ba saba zama
a shi manzon Allah ya yi maulidin ai.
Ya ce kuma gaskiya akwai wasu shawannan ku da ake dan zuwa ana ta
Ya haƙuri mana, bari ka ji, shi manzon Allah, kar ka tsallake wannan, shi manzon Allah yayi maulidin ko kana inkari?
A to gaskiya dai ban taba jan wani malamin ya ce mana maulidin manzo Allah ya maulidi ba.
Hadisi ya inganta cikin Muslim, Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumi ranar Litinin da yana azumi ranar Litinin.
Eh, ana
Dan tsaya ka ji, dan tsaya ka ji, dan tsaya ka ji, ya haƙuri. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumi aka tambaye shi, ya ce zaka yi mun wulidtu fihi, a wannan rana aka haife ni. Ka yadda da wannan hadisin?
A to wa rubuta shi?
Bari ka rubuta.
Eh, tana waye rubuta shi, waye?
Sahihu Muslim, Sahihu Muslim. In an ce Muslim kan ai ka san jawo zalkan dara ko sahihu.
Eh, ai sai babban malami ne.
Yawwa, to shine yanzu misali tunda manzon Allah ya yi, yaya kai ma zaka yi?
To ai amma kuma a cikin maulidin ku akwai wani abu da kuke haɗewa mata da maza, ya halatta?
A to amma kuma in ba bai halatta ba, yanzu misali aikin hajji da ake gwamutsuwa da Safa da Marwa da dawafi maza da mata, shi kuma ya halatta ko bai halatta ba?
Eh to amma kuma ai da wancan wannan ba ɗaya ba ne.
To amma bari ka ji, bari ka ji, kana ji na ko? Gaskiya kai kana da hankali ma a cikin salafiyan, amma bari ka ga wani abu da nake so in tambaye ka wanda na ga alamun kai za ka yi adalci, kamar yadda ka kawo maganan gwamutsuwa maza da mata ɗin nan. Idan ana gwamutsuwa maza da mata, gwamutsuwa maza da mata bai kamata ba, saboda kamar wajen sallah, idan an zo za a yi sallah, akwai wanda aka ga ya shiga masallaci dan ya yi satan waya, wani ya shiga dan ya yi satan takalmi, amma satan sa ai bai bata sallah ba ko?
Gaskiya ne, amma kuma ai
Yawwa, to ya haƙuri, ya haƙuri, za mu bi abin a hankali ne, ya haƙuri. Satansa bai bata sallah ba. To kaga ashe in mutum ya zo wajen maulidin manzon Allah yayi abin da bai dace ba, laifin yana kansa. Amma kuma ka ji anan ga littafin Uqudud Durriya a shafi na 330, sai suke faɗa ranar rasuwan Ibnu Taymiyya. Bari ka ji wani abun mamaki wanda ni ban gane ba, mazauninka na basalafe, ko zaka sa wani malamin salafiya ya mana wannan bayanin mu yan ɗariƙa. Suka ce ma kuntu ahsibu anna yawma wafatihi yabdul masun wa tuhtakul astaru.
Ba mu taɓa zaton ranar mutuwan Ibnu Taymiyya ba, abin da yake ɓoye zai fito fili, za a keta sutura na shari'a a sha sha'ani. Bikirun nisa'i minas suturi sawakilan, 'yan mata suka fito daga cikin gidajensu suna ihu kaman ɗansu ya rasu. Wa minal kuduri, aka samu mata sun fito, matan nan annuhadul abkaru, nonansu a waje malam, nonansu a waje, astaghfirullah ramukum. Wan nisa, ga mata a wajen an cakudu, amsalul jaradi, kaman fari, lahum alat tabuti minhu tahafutun wadwaru, suna ta ihu akan akwatin gawan Ibnu Taymiyya. Faka an ya sufu nahalun nahawahu nahalin nawahu, kai ka ce kudan zuma ce ta taso irin yadda mata suka kewaye akwatin Ibnu Taymiyya. Hayyan wa matsalin nufusi madaru shine abin maganan anan. Abin da ban gane ba malam as-salafi, ya za a yi a ce misali ya kuri barin ai ban faɗa abin da nake so in faɗa ba, ya kuri zan ba ban faɗi me nake so na faɗa ba, ya kuri ban faɗa ba, ya jini dai. A wajen mutuwar Ibnu Taymiyya mata har sun fito, har sufan nonon su ake faɗa. A mazauninka na basalafe baka taɓa fitowa ka ce haramun ba. Wanda ya tsole maka ido na maulidin manzon Allah ne?
A to ai ka san akwai inda aka halatta mata su dinga zuwa makabarta suna
A'a, ba zuwa makabarta ba, a zuwa makabarta ne sai ka sufanta nonon mace, astaghfirullah. Duka wannan sunna ce?
Mu dai da malaman
A to ya kuri, in ba zuwa wajen makabartar, yanzu me hukuncin matan da suka je suka yi wa Ibnu Taymiyya kiss? Mace ta yi wa Ibnu Taymiyya kiss, me hukuncin haka?
A nan makabartar.
A gashi, barin dan tsaya ka ji, gashi abinda suka faɗa, suka ce ga Ibnu Taymiyya nan, ka ji, wa hadara jam'un ilal qal'ati, mutane da dama suka zo prison din da Ibnu Taymiyya ya mutu. Fa uzina lahum biddukhuli, aka ce su shigo. Wajalasa jama'atun qabla al-ghusl, mutane da dama suka zauna kafin a wanke gawansa. Wa qara'ul qur'ana, suka yi ta karanta alqur'ani. Wa tabarraku bi ru'yatihi, suka dinga neman albarka da kallansa, wa taqbilihi, da yi masa kiss. Sun man sarafu, sai suka juya. Wa hadara jama'atun minan nisa'i, wasu mata suka zo da yawa. Fa fa'alna misla zalika, suka zauna su ma suka aikata irin wannan, suka kalli Ibnu Taymiyya, suka yi wa Ibnu Taymiyya kiss, sannan suka juya. Misali yanzu ya halatta a yi wa Ibnu Taymiyya kiss, mace ta yi mai kiss ya halatta saboda ya rasu?
A bai halatta ba.
To me hukunci? A kai yanzu ai ka ce sunna zaka bi, sunna zaka bi, a sunnan ne nake so.
Ni gaskiya dan ahli sunna ne.
To tunda kai ahli sunna ne, gaya min a ahli sunna a ina aka ce mata su fito ƙirjin su, su fito su bayyana tsiraicin su saboda Ibnu Taymiyya ne ya mutu har su yi mai kiss?
Ka san akwai abubuwan da lokacin annabi yana raye, akwai abubuwan da aka yi a gaba ne, amma kuma lokacin da aka yi su ana yin su kuma sai aka kawo aya aka ce an dina.
Eh, daga ciki har da yawa Ibnu Taymiyya kiss, mata su yi mai kiss.
Don da akwai shawarar da zan ba ku.
A'a, ya haƙuri kafin mu je, a ni na yadda aka ban shawara, daga ciki har da mata su yi wa Ibnu Taymiyya kiss.
A to ai ka san shi magabata da ake gani, akwai abubuwan da aka yi kuma, amma kuma daga baya kuma an zo an gyara.
A'a, yanzu to misali in an zo an gyara, yanzu misali kai kana son ka soki mata sun fito gurin maulidi, ka kasa sukan matan da suka yi wa Ibnu Taymiyya kiss, suka je suka fito da ƙirjin su. Wannan wani irin salafiyanci ne haka? Sunna ta koyar? Sunna ce ta koya maka ka soki masu fitowa dan annabi? Alal akallu ko sabo suka yi, ai sun fi wanda suka fito dan Ibnu Taymiyya.
Amma gaskiya da magana da gaskiya taron
To amma ni bari ka ji adalcin da zan maka. Macen da duk ta fito ta gwamutsa da namiji a gurin maulidi ta yi babban kuskure. Haka namijin da ya gwamutsa da mace ya yi babban kuskure. Kai yanzu ka kasa kuskurantar da wanda suka fito suka yi wa Ibnu Taymiyya kiss, ba laifi.
A shi bai kamata.
Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah. To dan uwa, ba ko ya dawo daga baya ba insha Allah. Ya kamata dai bani son program din ya shige awa 1 insha Allah. Ayi haƙuri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya ce kana magana da Usman daga Jos.
Eh.
To Allah kara ma shi lafiya, Allah kara.
Amin amin, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Lokaci na shine game da mutumin da ya magana a kan maulidin Sayyidina Rasulullahi.
Ya bashi wannan ya sauka insha Allah, kar ka yi magana akan sa da ya sauka. A ka hakura dan Allah, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Na hakura, amma dai hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum.
Hakuri.
Dukan muna farin ciki.
Ayi haƙuri, mun gode insha Allah. Lallai hadisin yana nan, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum insha Allah.
Tun da yayi wannan magana to duka.
To da suno da sulakum insha Allah. To ba komai, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Amin, amin, Allah kara lafiya.
Assalamu alaikum. Da Allah yan uwa ya haƙuri, za mu tsayar da kira haka ba don komai ba saboda bana son program din yayi tsayi insha Allah. Ina ba wa yan uwa haƙuri. Allah ya datar da mu. Malam ba salafi. Salafawa sai a gyara. Mu muna yin wannan gyara kayanka ne bai zamanto sauke maraba ba. Eh, gyara kayanka bai zamanto sauke maraba ba insha Allah. Mu da maulidin manzon Allah daram ram. Eh, mu da maulidin annabi daram ram. In kun ga za ku ci gaba da kin annabi, ku ci gaba da kin su, wannan ruwanku. Eh, za a je lahira za ku yi bayani, amma mu ba za mu bar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba za mu rabu da manzon Allah ba, muna nan tare da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba mu babu sunnar Ibn Taymiyya, ba mu babu sunnar dan Abdul Wahabi. In za mu yi sunna, sunnar Muhammadur Rasulullahi za mu yi, amma ba za mu yi sunnan Ibn Taymiyya ba, ba za mu yi sunnan dan Abdul Wahabi ba, ba za mu yi sunnan sauransu ba. Allah ya dafa mana, Allah ya shiryar da salafawa. Shi wannan bawan Allah Albani da ya dinga sharara ƙarya, in Allah ya so ya gafarta masa, in Allah ya so ya gafarta masa. Ba ma wa kowa kishin shiga aljanna. Eh, ba ma wa kowa kishin, ba ma wa kowa bakin ciki ya shiga aljanna. Su ne ku ne masu yi wa mutane bakin ciki. Wallahi tallahi malam, ana kyautan aljanna, ana kyau, kun fi so mutane su yi tafiya wuta. To Allah ya tsare mu. Kaman wani malamin su karan Gombe akan mimbari yana kai su wuta, kai su wuta, kai su wuta. Mu insha Allah yan kai su aljanna ne. Eh, mu yan kai su aljanna ne. Aljanna, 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 aljanna insha Allah. Bi iznillahi tabaraka wa ta'ala kulluna nadkhuluha insha Allah. Insha Allah za kowa a cikin mu zai shiga aljanna, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Har kai ma in ka bar salafiyanci insha Allah za ka shiga. Allah ya datar da mu, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri daril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.